Rahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya kamar yadda kuke tare da mu. Wato a yau ga mu ga wato Sarki Mamman Bashir Ɗanliti wanda ya tattaki a cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, ga kuma wato Nura, wato sakatare na gidan damben jihar Kano, wanda shi ma muke tare da shi a wannan lokaci. A sarki, barkanka da zuwa.
Ga kuma su bawa duniya sai Allah.
Sarki, barkanka da zuwa.
Su bawa Kano YouTube.
A gaskiya ne. To alhamdulillah, sakatare, kai ma sannin ka da zuwa cikin gidan wannan TV namu mai albarka.
To jama'a, muna muku barka da warhaka.
To masu kallon mu a kodayaushe da kuke biye da mu a faɗin duniya, kun gani mun saba kuma kun saba da bibiyan mu da kuke a harkar wasanni. To a yau ga ni ga sarki, kuma inda kuka ga sarki kun san akwai wasanni, musamman ga Allah ya kawo mu sallah. Kafin mu taɓo fanni fanni daban, sarki, muna so ka gwangwaje al'umma ga baki ɗaya da wani shiri ka yi wa mutane a faɗin duniya da wannan sallah da za a yi idan Allah ya kai mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya ga baki ɗaya, da wanda suke waje da wanda suke gida. Wannan shekara shekara ce mai albarka, shekara ce mai tarihi. Sai wanda Allah ya so zai ga tabbati. Wannan wa shekarar da za mu yi wannan ba za mu taɓa yin damban da za mu yi shi wannan karan ba. Saboda damba ne wanda ya ƙunshi sababbin 'yan dambe da tsofaffin 'yan dambe. Da kowanne da kowanne wanda za a yi damba na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma damba ne wanda za a sa kuɗi mai dama. Don an riga an yi bajet ɗin wannan dambe, kuma mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi mana bajet da ƙarƙashin kwamishinan wasanni Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso na naira miliyan 10. Kuma da ya approval ya sauka. To wannan wasa da za a yi shi na da za a kashe naira miliyan 10, wasa ne wanda ya ƙunshi cewa na ɗaya yana da kuɗi naira 2 miliyan, na biyu kuma yana da kuɗi naira miliyan 1, na uku yana da kuɗi naira 500,000, na huɗu na da kuɗi naira 250,000. Sannan kuma akwai wanda ya fi kowa dressing da kuma fair play da kuma ɗa'a da kuma sauran makaɗa, abin da ya ƙunshi kuɗin da ya kama naira miliyan 10 wanda za a kashe a wannan dambe. To kaga dambe ne wanda zai kafa tarihi cewa ba taɓa samun wannan dambe wanda aka yi wa gata irin wannan ba. Sannan kuma muna da karɓar 'yan baƙin 'yan dambe daban-daban a ƙasa gabaki ɗaya, wanda yanzu ma da kai yanzu haka akwai sama da 'yan dambe guda 30 a ƙasa waɗanda manyan 'yan dambe ne wanda suke son su buga wannan participate ɗin wannan wasa, banda wanda kuma suke kira daban-daban daga sashen Najeriya gabaki ɗaya da wajen Najeriya.
Gaskiya ne.
Don ana ganin cewa har da 'yan Nijar ma su zo su buga damben nan. Da yana ganin cewa har da ɗan jarida guda ɗaya shi ma ba za a bar shi a baya ba kan naira miliyan 10 nan.
Wato shi ma zai shiga a fafata da shi a wannan lokaci.
Shi ma zai shiga, amma sun kamar takardar su sun ce akwai mutum ɗaya samu sani ba, Misbahu ne, Nura ne, wane Jamash ne, ko waye, ba mu sani ba.
Eh, wannan ɗan jarida, eh to Musbahu ne za a cire shi daga nan.
To ba su yi ba ne.
Eh, to ba su ba.
To ba mu sani ba. Wancan da ba zai da ba ka san da ba shi na gore.
Eh. Sarki, me ya ja hankalinka da cewa masu kallo za su ji sun ce ka ce akwai tsofaffin 'yan dambe da sababbi wayanda a da da yawa mutane sun san sun ba da gudunmawa a harkar wasa, bana an ce ka haɗo da su, ka faɗa ka haɗo da su.
To yanzu abin da ya sa na ce wani tsofin yan dambe, kaga irin su Autan Dan Banza, irin su Dan Aliyu Dan Shago, duk wanda suka daɗe a cikin dambe ne kuma sun riga sun yi suna sun shahara.
Sarki, me ya baka sha'awar haɗo da wayannan? Mm. Mm.
To kaga su ma za su taho ne ma. Sannan su kuma akwai yara matasa wanda suke ganin cewa ƙarya ne fa a ce wai yanzu lokacin mu ne, yanzu mu ma kuma da mu za a yi.
Mm. Mm.
Sannan kuma akwai yara wanda suke cewa su kuma a'a mun fito ma yanzu za mu fito mu ba su mamaki. To kaga shi ne za ka ce ba cakuɗaɗɗe ne ya ce, saboda akwai wanda suka daɗe suka saba suka goge da gasa, akwai kuma wanda ba su goge da gasa ba, akwai kuma wanda suna ciki yanzu su ma yanzu ma za su fara.
Mm. Mm.
To kaga shi ne za ka ce ba akwai tsofaffi akwai sababbi. Da haka za a fitar da 'yan wasa da muke shahara ta ran a shekarar bana. Za mu fitar da 'yan wasa shahararrun 'yan wasa ɗai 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 har kamar mutum 10 muke so wanda mai participating, saboda daga Sokoto, daga sauran Kebbi da sauran menene, duka kowane ɗan wasa daga Neja, daga ina ne, duka 'yan wasa suna sa ran cewa Allah za su participate ɗin wannan wasan kuma zai ba da mamaki.
Mm.
Kuma za a fara wasan nan ranar 1 ga sallah. Idan aka yi sallah yau washe gari za a fara buga wasa, saboda kowa ya zo ya halarci wannan wasan. In an buge ka za ka tafi kai sai ka ƙara gaba, saboda wasu gidajen sun nan suna yin dambe.
Suna yin dambe.
Insha Allah.
To sarki, alhamdulillahi mutane sun ji wannan sainin da kai na farko wanda za a buga wannan wasa da wannan sallah idan Allah ya kai mu. Kuma mutane kar ku bari a baku labarin wannan wasa, musamman wayanda suke makotanmu a nan jihar Kano, za ku shigo ku kalli wannan wasa Kano idan Allah so yarda. Sarki, akwai wani abu wanda ke ta mutane suke ta magana a kansa, batun damben sarauta. A baya an yi dambe wa'anda da yawa dambayen nan sun ba mutane mamaki, sun ba mutane sha'awa, wanda suka gabata, wanda musamman wanda suka ci sarauta a jihar Kano da kuma naɗe-naɗe da aka yi wanda ya burge al'umma. Kafin in ce wani abu sarki, kafin ka fara bayani akan damben sarauta, don wasu suna cewa wai sarki an haƙura da damben sarauta shi ke dan ba za a yi ba. Wato masu kallo, za mu ɗan kamo muku wato wannan ɗan tarihi kaɗan wanda ya faru a baya na naɗe-naɗen sarauta da ake a jihar Kano. Kuna kalla muna ci gaba da program saboda abu ne wanda yake da mai muhimmanci wanda ba za a manta da shi a jihar Kano ba. Saboda haka masu kallo, ku ɗan biyo mu nan ɗan kamo mana wannan bidiyo. Assalamu alaikum, kuna kallo masu kallon mu ko? To kamar haka yanzu wannan bidiyo da muka samu muku za ku fara kalla in Allah so yarda, na tarihin damben sarauta ne wanda aka yi shi daga jihar Kano har zuwa wannan lokaci wanda ake kuma ana nan akan san za a. To sarki, muna so kai mana jawabi, yaya batun damben sarauta yake?
To gaskiya ka san shi damben sarauta abu ne wanda aka zo aka kirkira shi domin ci gaban wasanni, saboda shi wasan sarauta shi kansa ma al'adun gargajiya na traditional sport ya fito da ƙarƙashin masarauta ne. Ka san shi wannan al'adar tamu gabaki ɗaya ma da ake da dambe da kokowa, kamata a ce sai sarki na zaune, an ci abinci, an ci tumu, an ci komai da komai, a zo a shimfiɗa wannan wasan. Kuma bai kamata a ce babu sarauta ba, ya kamata a ce ai wani tunda lokaci ne ba za ka yi zamanin yanzu irin su Mamman Dan Sai inna su waye duk sun yi dambe, amma wa irin su Jafaru sai dai a ce an naɗa ka. To amma yanzu kaga yanzu za a sa mutane kamar 100 ko 150 ko 90 ko 80, duk wanda ya ga yana iyawa, ni da kaina na ga na iyawa, ce kai ni ba na samu wata masabata ko ba na bani wani lakani, bari in je in gwada ni ma nemi sarautar nan. To kaga abin da aka iya shi wannan, kuma masarautar da kanta sun ji daɗi, saboda ba ma manta mai girma sarkin Gwandu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya gayyaci yan birnin Kebbi wanda suka ci sarautar nan. Abin shi ma kuma Ali Kanin Bello, sarki na Zamfara, shi ma ya gayyace shi. To wannan da jihar Kano ina ganin cewa ba mu taɓa samun wanda ya zama sarkin dambe ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah bana Ramadan ya cika baki ya ci shi zai zama sarkin dambe. To kaga abu ne wanda za a alfahari da shi, kuma akwai yan wasan mai su dan Yalon Skido da sauran waɗansu sun fito su ɗan ɗan mutura ma ce to shi ma wani sarki yake nema. To kaga abu ne wanda kuma mutanen Daura da sauran yankin su mai kacau kacau na da na Kebbi su ma su ma suna ce suna neman sarautar nan, suna su karɓe sarautar nan daga hannun Ali Kanin Bello.
Eh, na
Kaga yan Jigawa ma irin su Sha'aban su Garko su ma suna ce suna su karɓe sarautar daga hannun Ali Kanin Bello. To kaga abu ne wanda za a yi, kuma mutanen birnin Kebbi suka ce za su mai da sarautar su gida, su guru maɗoɗi suka ce Wani Zangon Kyalle ya yi sarauta, Takwasara ya yi sarauta, Garkuwar Cindo ya yi sarauta.
su ma za su karɓa.
To kaga suna ce su ma za su karɓi sarautar su ta koma Ta koma gida.
Ta koma gida.
Su kuma mutanen Kano sun ce ƙarya ne, nan za a bata. Shi kuma Ali Kanin Bello ya ce shi ma nan za a bata.
To sarki, bisa al'ada an ga kafin a fara damben sarauta dole ana sa rana a da takobi. An sa ranar da takobin nan?
Idan sha Allah, idan Allah ya yarda ranar 1 ga sallah, babbar sallah, idan Allah ya yarda ranar za a dawo da takobi. Sannan kuma za a ɗora ɗan ba insha Allah.
Za a ɗora ɗan ba.
Dan mai martaba sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya ba da shi ma approval na komai da komai, ya ce duk abin da muke so to a yi mana shi, kuma za a yi insha Allah.
To Nura Sakatare, ban sani ba ko kana da abin cewa, me zaka ce a wannan fage?
To Musu Kano, ai ni ba za ka jingine ni a sakatare dai, mu dawo mu tare akan shi ce mu dawo ɓangaren mu mu
Na jarida, gaskiya ne, tunda abin gida ne.
Tunda abin gida ne ko ba ka To mai girma ciyaman, a bana za mu iya cewa watanni 4 suka rage ko 5 azumi, sai ga wasu yara guda biyu wanda muna iya cewa wanda za mu iya cewa ƙasar ma ba a san su ba, suka zo nan jihar Kano, shine Junior Ramadan da kuma wancan yaron da ake cewa a yi kullum.
Gaskiya ne.
Cikin lokaci kaɗan sai ga shi yaran sun zo sun buge kusan duk wanda ake bugewa ma sun buge, sun ba da mamaki, sunan ya daga. Shin wace shikima kake yi ne, wace shikima ce da ku wajen nan da nan gashi cikin wata 4 mutum ya abin nan?
To ba gaskiya ba shi kiba bace, kuma da akwai ilimi akan abu. Ka san ba kowa ke da ilimi akan wasanni ba. Idan ka ga cewa wannan yaron zai yi ƙoƙari, akwai wanda shawarwari ne zaka bashi, akwai wanda kuma zaka dinga ɗaukar shi filin training kana bashi training. Dole dan adam sai da shawara. Akwai ilimi wanda ba wani bai da shi, idan ka kora shi akan ilimin nan, ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi, kuma kula kula da shi, yana samun abin da zai ci ya sha. Inda zai ji shawara to zai zama abin da. Kuma akwai mutane, akwai waɗansu 'yan dambe suna nan wanda ba ku tsammani yau ma yanzu su wannan ka fiye da wata 4 ne kuka ɗan fito suka nuna kuma suka ɗan burgita kowa. Dan ina ganin na ga can ko ba mai takwata yana gudu ne ko ban gani ba ne can wani abin nan. To akwai su da yawa irin wannan. Yanzu akwai wani yaro wanda ake magana Sangwam, Wannan za mu in Allah da shi ma nan gaba zai samu kai suna nan da yawa ne gurbaɗoɗin nan wanda su ma za su fito bana in Allah ya da za su ba da mamaki insha Allah, tunda kaga irin su Dogon Isiya da mu an daɗe sallama su. To in Allah ya da akwai matasa wanda za su fito su nemi sunan nan, kuma Allah ya da muna so bana a ce yan dambe bai kamata a ce ma dan dambe ya shi wata 6 ko wata nawa bai faɗi ba a Najeriya. Kamata tunda muke yawan inda muke yawan yan dambe kai musu babu kasani, akwai su a ƙauye, akwai su a birni, akwai su a ko'ina barkatai.
Suna nan fanni gaskiya ne.
To rashin participating din wani competition zai kawo cewa ba za ka yi suna ba. Dan ka je kana wasa ko kana wasa aka na kasuwa ko na menene, in ka tare mutum wata rana ya ce ba zai yi ba, za ka tare babban dan dambe ma ya ce ma kai yaro ne. Amma idan competition ya hada, to kaga dole ne za a buga wasa, wasa.
Kowa ya zo ya gwada ƙarfinsa.
To kaga bana cewa bana mata dan mage, kaga da ya zo wani dabba da suke da Garkocin Do wanda aka yi kwana da kwanaki ana bugawa, to nan ne sunansa ya fito.
Ya fito.
To amma yanzu idan a ce kuɗi ne na kasuwa aka ce ai da yar mage je dan da Garkocin Do, ai zai ce a saboda
Wannan damben sarki ai ya ba da citta za mu ce a juya, saboda damben ya zo da bazata wanda ana ta tunanin yaron a lokacin. Ya kamata masu kallo kamar yadda kuke kallo shi ma za ku kallo wannan damben Allah da kamar yadda wayannan kuke kallon su suna wucewa, shi ma za mu zo kansa, za ku ga irin fafatawar da ake da yawa. Wasu sun gani, wasu kuma yanzu za su gani kamar yadda ake cin kunama kwado da shi wannan sarki Garkocin da shi da yar mage, wanda ana ta tunanin a lokaci kankani da garkuwa zai iya bige yar mage, sai ga abin ya ba da mamaki.
To ka san abin da ke ba mamaki, ka san kafin a je ga wannan wurin, yar mage sun yi dambe da Autan Dan Banza. Wannan dambe da suka yi da Autan Dan Banza shi ya ba shi ƙarfin hozul din cewa a to yana ganin kamar zai iya kowa da iya kowa. To shi ma yanzu akwai yara matasa waɗanda suke zo yanzu, in dai ya shigo bai gudu ba, to shi ma kansa dan magen sai ya nuna cewa kai gaskiya akwai yara matasa su ma za su nemi suna a kansa. To aka wasa yake, amma idan babu competition ba a gida, kuma ba a gida competition, to abin ba za a samu yadda ake so ba. Saboda me yasa waɗansu supporters na ƙasa ga baki ɗaya akwai wanda suke cewa a wani karkaje kaza da kaza, to wani baka zo ka nemi sunan bautar na wuce za a yi, wuce za ka yi.
Ma Nura na gaba kike nan mutum.
Eh, shekarun baya chairman, muna iya cewa last year ma kenan, akwai gasa da aka yi ta gwamnan jihar Kano.
Eh.
A ciki mun ga kun cire waɗansu 'yan dambe manya-manya wanda kuna ganin sun ɗauki wannan abin da yawa. To me ja hankalinka bana? Kamar na ji ka ce open ne, kowa yana da damar ya shigo.
Eh to ai kaga yanzu waɗannan da suka ɗan jajja da baya ɗin na farko aka jajjanye su ɗin nan, ai kaga yanzu ba san dan suke ba. Ko ba kuma yanzu yaran nan kullum ana ƙara gina su ne. Da ai suwaye suke da ma su Ebola ne, su Mai Takwasa da suwaye aka ɗauko su Ramadan, suwaye suka shigo. Yanzu ga su Alasan su shigo, kuma su Alasan ɗin nan su da kansu suna bawa waɗannan mamaki. Sannan kana kallo akwai kowanne akwai wayarsa, idan suka ko dutsen nan duk suna ba da abu na su. To su ma kuma akwai da suke jin tsoro. To za ka dole ne a nan gaba ma za a buɗe ta ne. Saboda me yasa idan gwanaye suka yi yawa a duniya, wannan ta can ɓangaren akwai gwani, can ɓangaren gwani, abin ka suka ci kaga garaba. To amma rashin gwanayen ne su fito su na gwanintar su shine ke kawo waɗannan abubuwan.
Akwai wani abin mamaki da ya sake faruwa. Ana ganin dai kamar cewa kai kana da wata shikima ko kuma wani magani ko wani abu ne ba a sani ba. Autan Mamma an ga kamar da ana tunanin cewar ma ya riga ya gama a dambe.
Ya mutu ba?
To wata shikima kamar ne muka ga kamar lokaci guda gashi ya sake dawowa yana neman yayi abin da ma ana iya cewa bai yi a baya ba.
To da farko abin da za mu ce ba wai ta hikima bace ba. Na farko shekarun Autan Mamman nawa? Shekarun Autan Mamman ba su da yawa. Kuma abin da nake faɗa cewa ba a gane cewa wani fa ya mutu sai ana competition. Wai ita duniya da mun ai gaba da baya ce. Zaka ko kasuwanci kake tana zaka ga kasuwancin naka yayi low, kuma idan ka dage zai iya faɓarwa. Ko wannan ƙungiyoyin daban zaka gidan dambe wata rana yayi low, yayi ƙasa, za ce wani ma ko ya daina abin da yake da ne. Ba haka ba ne ba, ita duniya da mun zaka yi gaba zaka dawo baya, amma ka tabbatar da ka mai da sana'ar ka bil haƙi da gaskiya. Ai rashin shawarwari ne. Akwai irin su da yawa ga su nan wanda suka irin ga yanzu kuma Garkocin da sai da ya koma ƙasa, ya koma London ko shi ba aka dawo da shi. Yanzu akwai yan damben da yawa da in suka dawo suka yi training din za su koma kamar da za ka fata da su, kuma za ka da yana cin arzikin. Ai idan ba kai shekara ta 35 ko 40, lokacin da kana tsakiyar ƙarfin ka ma 40 ne, 40 ne za ka iya tsakiyar ƙarfin ka, amma dole za ka samu tuntuɓe na rayuwa, za ka tafi gaba ka dawo baya. Kuma yawanci supporters suke kashe yan dambe, saboda ka saka ɗaya ma a ce karkai da yaro, ko kuma an ce ba kar ka yi, kar ka je gari kaza, ko kuma kar ka competition, sai ƙara damban naka baka yi suna ba, baka ci komai ba. Yanzu ai kowa sani Horo sarkin dambe ya ƙoƙari, eh na Dutsen Mari sun yi ƙoƙari, duk sun ci wasu abubuwa a rayuwa a festival da sauran menene na gasa wanda dole ba za tarihi bai taɓa manta da su ba.
Na gasa ba?
To amma kai ka zo ka gama damban ka, baka ci komai ba, baka yi ba, sai dai yan buge bugen ka da kai yanzu ɗan shago ya dambe, ɗan shagon baban gida ya dambe.
Gaskiya ne.
To amma yanzu ka ci ɗan shago bai taɓa ci, sai ka rasa ma yadda zaka sanar mu fara kashi festival ya samu bronze, bai ci gold ba. To kaga irin waɗannan abubuwan tarihi ya dace ya ɗauki abin. To kaga shi participating din shi zai jawo ka gane cewa ina nan ko bana nan.
Idan damben kasuwa ne, sai na ga dama zan yi dambe da kai. Akwai wanda suka da idan su Jafaru da su Horo da su waye duka ana sarkin dambe za a tattare ne, sai wanda ya ga dama ya zaba zai dambe. To amma sarkin dambe ba za a tare ba. Ka zo ka kawo mana takobi, Alƙanin Bello, ka miƙa mana takobi, kuma ga wanda za su yi wawa.
Da yara da manya.
Ka wanda za su yi wawa kan takobin. Ba magana cewa ka tare wai a ce wani escort ɗinka ya tare ko ya hana ka a kai dambe da kai. Ka gani ɗaya bayan ɗaya za a fara tsakurar ka, ke da kanka zaka ce na aji. To amma da sarkin dambe zai zo a ce sarkin dambe da ana ka ko shikenan sai a tare da ka zo idan bai ka je ka gyaro ta, kayo asiri ka gyaro ta. To yanzu dan kauye wanda baka sani ba, iyaye sun bai asiri, ya ci tuwon gero, ya ci tuwon dawa, da ta hada ku da shi ya fara rabkanka, sai ka rena kanka.
Sai ka mamanta kai ne sarkin ko ba kai ne sarkin.
Sai to ai sarki a sani, sarki ana son sarki ya dage da kullum yayi addu'a, yayi training, ya motsa jikinsa, ya tabbatar cewa ya kare wannan kambun mutuncin nasa. Ko ƙasa gare ka, kana sarkin gari, sai kana duba talakawanka, sai kana taimakawa talakawanka, sai kana duba garinka me yake, sannan za ka ke da daraja. To amma
Wai sarki, an ce shi sarki ya fi son jarumi.
Eh.
Da yawa wasu kuma suna cewa yau sai su ji sarki a lasfika ya ce yau na koma ɓangaren kudu, kai gobe sai a ji sarki ya ce ya koma Gurmaɗa, gata sai a ji sarki ya ce ya koma Jamus. Wai me yake baka sha'awa da wannan abin da kake misali?
To na farko, ni your promoter. Ni na tashi a cikin wasa, kuma ni coach ne mai koyar da wasa, kuma ni promoter ne. To dole ne abin da ya kamata a matsayinsu na ƙungiyar dambe, kaka zama ƙungiyar dambe ka dinga cewa buge mu shi ko kuma a'a wani nake goyon ba. A'a, abin da ake so ka daɗe kana yi, a taimaki wancan, a taimaki wancan, a taimaki wancan, a taimaki wancan, a taimaki wancan. Duk wanda ya taso yana da niyya zai ci abinci a wurin nan, to yi ƙoƙari kama mishi. Baka san daga inda ya fito ba, baka san dan ta ba dan mai kuɗi da arzikinsa ba zai zo ce ba zai ma dambe ba. Duk wanda kaga ya fito, kila ba mamaki abincinsa ne a wannan wurin. Idan ka kama mai, yana iya zama wani abu, zai ci arzikin wannan abu. Mu fa nan gaba su bawo a ce mun zama cewa dan dambe ya zama da cewa mutane suna mara shi arzikin da ya samu kujeran maka da gida da sauran menene. Muna da mai asa arziki a Najeriya. To amma ka gane rashin inganta abun da gyara abun, ko ba gane ba, idan aka ce yau sarki ya yi abu ko sarki ya kirkiro abu, wasu na nan sun zuba ido suna jira su ɗauka, kuma an suka ɗauka sun tafi ba za su iya ba. Saboda ko sirrika wanda idan baka zo ka bauta ba, ba za ka san su ba. Sai ka ce a to waɗannan abubuwan da suke me ko su zo su nemi ilimi, ya za a yi gyara, ya za a yi aka yi wuri kaza, to wuri kaza ga abin da za ka yi, wuri kaza ga abin da za ka yi, wuri kaza ga abin da za ka yi, wuri kaza ga abin da za ka yi. Sai an fara koya maka gama iya ba, sai ka zo kana ta fada, kana ta adawa. To kuma koyar shi ne a inganta damben a Najeriya, ya zama da cewa mutane masu arziki, akwai manyan mutane wanda za su ba da arzikinsu. Yanzu mai girma Dr. Aliyu Modibo yana ƙaunar wannan wasan, kuma yana taimakon wannan wasan, yana shige-shige, yana rubuce-rubuce akan ya za a yi wasanmu na ƙasarmu na damben gargajiya na Najeriya ya zama da cewa duk duniya an karɓe shi, kuma duk duniya a mutane su samu arziki a cikinsa. Muna sa ran kwanan nan Allah da za mu tafi Saudiya ma za a buga damba a Saudiya. Ka gani? To muna sa ran cewa gwamnatin ma Najeriya gaba ɗaya za ta mana National Stadium wanda za a shekara za mu dinga damba sau ɗaya a sa a wata. Tun a wata za mu je mu damba a Abuja, wanda manyan turawa na waje za su kuma dan wannan damba zai samu amfanin arzikinsa. To muna sa ran cewa idan Allah ya da gwamnati ta shigo wannan abu na ɗin, muka samu sponsor, babu sa rai. Abu ne wanda za a ce an ba da sponsor naira miliyan 100, dan wasan da zai ce yana da miliyan 30, musu bawo, wanda zai zo na biyu yana da miliyan 15, na uku yana da miliyan 10. Ka gaya mana kuma mai girma gwamnan jiha, gwamna ya zo ya zauna, ko kuma dan sanata ya zauna, ko minista ya zo zauna. Abu ne da yan kasa, wasa ne na yan kasa. Ka zo ka ci abin nan, gwamna ya ɗauko kujerar maka ya ba ko ya baka mota, ka gaya mana majalisa ya zai ma da wani ciyamomi, za ka samu arzikin da ya ishe ka ci a rayuwa. Kamar ka duba ƙasar Senegal, ka duba ƙasar Niger, yadda ake samun waɗannan abubuwan ta bugun washin wannan abubuwan. Zai zama cewa idan ɗanka ce zai wannan sana'a, zaka ce mai jikan labarin sa, ai abin alfahari ne a ce wasan mu na al'adunmu na ƙasar ɗan ƙasa na ƙasar mu ɗanka ya yi jamta a ciki. Zai iya biya maka kujerar maka, zai iya saya maka gida, zai iya. Akwai mutane suke da ƙarfi a rayuwarsu da sadaukantaka da Allah ya musu. To amma rashin inganta abin, an da abin kamar an ce ɗan damba ɗan iska ne, an ce ɗan damba ɗan banza ne, an ce ɗan gashi nan dai. Me ko kullum me za a gyara wannan, a ce wannan ya laya da laifi kaza, to ya za a wanke shi, ya za a gyara shi ya zama mutum.
Sarki, kullum kana yawan faɗa a gyara, a gyara, a gyara, wai yaya gyaran nan za a yi shi?
To kyasa shi gyara baya samuwa sai a hankali.
Da farko da dan ban haka yake ba su babu. Wanda muke ce muku a gyara din, ai ku da ku aka haɗa aka zo aka ana bin gyaran. Tun ba layi aka zo aka yi layi, tun ba wannan aka zo aka yi wannan, tun babu wannan aka zo aka yi wannan, tun ba a kewaye filin ba da ruguwa aku da gudu ma ake da an kaso mutum a gaban ka za a ruguwa a ɗauke shi. Eh, a hankali ana gyaran na a hankali. Da kuɗin abinci ma yana ce ungo ga kuɗin abincin ku da gudu, ga kuɗin abinci na arewa, ga kuɗin abincin ku, sai dai abu wanda ya ga dama ya cusa a jiho da sama ya ba babba babba ya ga wani bai samu ba. Amma dukkan irin waɗannan abubuwan muka gyaggyara, muka gyaggyara, muka gyaggyara, muka zo muka yi dokoki. To nan gaba a hankali za mu koma harkar shaye-shaye, harkar cewa dan ban ma idan za ka zo ka yi shi sai kana da club. Yanzu kai musamman za ka ce buɗe bari ina in dan ya zama arziki ana samun miliyan 50 ko miliyan 30 ko miliyan 100, za ka iya club naka da kanka. Ta yaya za ka samu club ɗin? Ta yaya za ka samu kuɗi na club ɗin naka? Musbahu club, Musbahu YouTube club, ga wurin da muke training, yan wasa kaza ne, ka je ka nemo da ƙauye ka zo suna training. Da safe kana da wani masana'anta wanda kake sayar da yogurt ne, lemo ne, mutum ya je da safe ya yi training, ya ɗauki kallon yogurt da talla, ya je ya ci gaba tallansa a cikin gari, ya ɗan samu kuɗin da safe ya tafi training. Lokacin da ya shahara kace zai wani tallan ma ba zai ba.
Gaskiya ne.
Eh, to kuma a club din ya zo ya competition ya samu 10 million ko miliyan 20 ko miliyan 15. Kai musu bawo, eh, to club zai ajiye masa miliyan 10 wanda za su kayan aiki. Eh, kuma kai musu bawo yanzu kana da ido da ko ina, eh, ga ma zaka ce a ni ina sai da gizna, a ina sai da kaza. To kai wane me ko ka zo ka tada ka tayi ka zo ka zauna baka yin aiki komai, je ka tafi tallan gizna kaza, wance tafi ka hada club wanda kuma a nan din za ku samu arzikin abu. Eh, sannan kuma za ka iya sayar da shi. Yanzu misali ba ana damba su kwata ko ana damba a Maraba ko ana damba abin nan, za a yi cewa to zuwa muna neman dan wasan ka. Eh, zai zo mana sati, to za ku bashi, za mu bashi 200,000 ko 500. To za baka 500,000, ga 250,000, za a zuba club 250,000. Duk abin da ka samu a can kuma naka ne. Ka biya mun bai baka haɓaka business ba. Eh, to nan gaba a hankali a hankali.
Gaskiya ne.
Amma mutane da muke dan samu a cikin organization din, muke samun tangarda da bara gurbi na al'umma, waɗansu wanda suke suna son su yi sana'ar ba su tsaya a tsayin zaka a zo a yi ba. Sannan kuma wasu 'yan kallon suna ba mu ciwon kai, ka gane? Eh, idan muka zo muka gaya musu gaskiya ba sa ita ko ba gane ba. To daga amma nan gaban Allah da gyaran nan musu babu ko muna nan ko ba ma nan, idan Allah ya da za ga cewa wata rana gyaran ya samu. Amma abin da muke so kafin mu wuce zamanin mu ya wuce, mutane da suke zuwa suke koyar harkar dambe ko suke yin ƙungiyoyin dambe su kwantar da hankalinsu, su zo su dinga yin biyayya, su zo su bi su gyara harkokin sana'ar, su bi ta su koyar da waɗansu. Idan muka wuce muka bar su, su ma sai su koyar da waɗansu. Da haka sai ya gani ana ta shekara 100 su musu babu Kano lokacin nan ana ce Allah sarki su musu babu ga nan dai rayuwa dai ta yi halin ta ko ba an tsufa ko ba gane ba,
An tsufa.
Lokaci ya yi.
an ba da gudunmuwa 100%. Kaga sai ya ga cewa abin ya ɗauka nan gaba, sai ga dan dambe yana cin arzikin dambe, tunda akwai arziki a Najeriya. Akwai kamfanoni, ai muna samun yan kallo. Me ake da kamfani yake nema? Crowd wanda zai kalla ya ci, zai sai kayansa, zai activity din kayansa, zai siya kamar kayan energy ɗin nan, za a zo a ba mutum har ya saba yana sha. To take irin wannan kamar sponsor naira miliyan 100, in Allah da idan kana ba da sponsor naira miliyan 100 aka kasanta aka yi ma wasa a wata 6, billahi la ilaha illa wa kana iya samun ninkin ba ninkin mutanen da su sai kayanka, za su yi promo ɗinka. Tun da gamuna.
Sarki, mu dawo kamar baya a wannan wasa da za a yi da sallah, wani irin shirye-shirye misali kuka yi na ɓangaren dokoki kamar yadda suke da, ko an samu ƙarin wasu, ko kuma ya abin yake?
To eh, ka san ai dole ne sai a samu sabon canjin abubuwa. So kullum kana sawa ne, kana gyarawa, kana duba kurakurai, ana sabuntawa.
Ana sabuntawa.
Dole za a samu kurakurai, amma duka da mun za mu zo mu zauna da muna cewa ranar idan Allah ya kai mu aka ci abinci ranar sallah, a waye garin sallah da safe, duka za mu haɗu da ku gaba ki da coach din da ku ɗan jarida. Ai akwai abubuwan da kuke kallo wanda mu ba ma ganin sa, kuma akwai abin da kunnen ku yake ji ba ma jin sa. Za ku buɗe kuma live, za ku je wannan gyara na guri kaza a gyara wuri kaza, gyara wuri kaza a gyara wuri kaza. Duk wannan dole ne, batun ba ya sai constitution shi kadai ba, sai akwai gyara. To muna nan muna shiryen Allah da za a samu canjin abubuwa. Mu akwai namu wannan kusa a kwakwalwar mu, ma sai akwai naku. Idan Allah ya da washe garin sallah za mu zo mu zauna da ku kafin a fara wani competition din, mu ga cewa ya za a yi a gyaran.
To, masu kallon mu dai kuna jin mu da wato sarki wato na masu gidajen damben Najeriya, Mamman Bashar Ɗanliti, kamar yadda kuke kallo. Kuma insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mun Allah da za mu kuma samu wani lokaci wanda za mu zo har cikin gidan wannan TV, za a zo a yi zube ban ƙwarya insha Allah rabi a ɓangaren harkar wasan gidan bai a yi ta live.
A yi ta live ba? Ka san eh.
Saboda in Allah da dama kwanaki na gaya muku cewa a kamar yadda kuke biye da mu za mu dinga haska muku live. In za mu yi live zan sanar Ya rage kwana 2 za mu sanar muku za mu yi live, sannan kuma Allah da kuka biyo mu za ku tsince mu live kamar yadda kuka sani kuke. Sarki, me burin ka yanzu akan harkar wannan wasa, a yi shi lafiya a gama lafiya?
Ni burina za a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
Na'am.
Sannan kuma burina a ce bayan wannan abin da yaran za su ci, akwai manyan supporters a Najeriya, ba a sanin babba sai da ungo. Akwai manyan dandali dandali dandali, group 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 na dambe a Najeriya suna da yawa. To abin da ya kamata ba inda za a gane babba group group ɗin nan su ba da gudunmuwarsu, kowa da ɗan wasan da yake so. Idan ka yi gwaninta kamar yadda ƙasar Nijar take yi da kamar inda ƙasar Senegal take yi, idan mutum ya zo ya yi magwaninta ka ce kai wani ya burge ni, ga 100,000, ga 50,000, ga miliyan 1 a bashi ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Har mota da fili da
Ko mota da fili ko da kujerar maka. Saboda nan ne zai gane ce a ga wani fa ya samu kujerar maka, to bari mu dage akan wannan abin, an mai da abin sana'a. To a cire magangana da maganganu da tsegumi da sauran abun nan, a tsaya a fuskanci cewa waɗannan yaran da suke wannan wasan sana'a ce suke yi. To ya za a yi mu inganta wasan ya zama da cewa wasan ma an mai da shi sana'a.
Da yawa sarki ana cewa tafiyar ba za ta yi ba sai da haɗin gwiwa, kamar yadda kuka faɗa a baya kuka ce za a haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku da sufotoci. Ya wai maganar wannan haɗin gwiwa tukun tafiyar taku da ku da supporters?
To ai dole za ka ji abin da ke so da kai musu babu shi dan ba zai yi ba babu supporters. Amma idan ka duba supporters a Najeriya mutum nawa ne? Suna da yawa. Da yawa, sun fi ƙungiyoyin dambe yawa. Akwai mai bibiya mai ba da gudunmuwarsa da ƙarfin jijiyarsa. Akwai wanda shi gudunmuwarsa supporters kawai a zo a gyara mai dambe a mai mai kyau, ya fidda kuɗinsa ya shiga ya biya ya kallo. Eh, akwai wanda shi kuma a waya ma zai kalla. Akwai wanda addu'a zai yi. Akwai wanda kuɗinsa zai zo ya liƙa. To kaga supporters suna da yawa. To kuma kowanne sai ka bai fita mai da haƙƙinsa ba. Idan ka ce ta waye ba ta yi, manyan supporters na ƙasa su ne ya kamata su duba ƙungiyoyin dambe na abin a zo a zauna da su, menene ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. Sannan su ma wakilai ne na waɗansu wanda ba za su iya bibiya abin su gyara ba, amma shawarwari ne ba. Amma ba yanzu duk ka je kana ta faɗa, sai ka je kana ta faɗa da ƙungiyar dambe, sai ka ce ai ni jihar Katsina, kada wani ɗan kallo da jihar Katsina, sai ɗan jihar ɗan Katsina ya je kawo ƴan dambe masu kyau zuwa. Kai za ka hana wanda zai biya kuɗin shi je kalla ya gigi zuwa? Za ka hana musu bawo? Dole kana kallon gidan dambe zai cika. Eh, kuma duk abin da za ka yi, duk makarkashin da za ka yi, ba za ka hana wani ɗan kallo ya biya kuɗinsa ba ya je ya kalla ba. To amma a matsayin ka da kake da ba da gudunmuwa kuma kake ƙaunar abin, kana ginshiƙin abin, sai ka duba iya ƙarfi na. Ina da ƙarfi a can wurin kuma ban da ƙarfi a can wurin. To sai ka ɗaura ka ce to ai ka auna wannan abin, waɗannan 'yan kallo ne waɗanda sai su biya kuɗin su zo su kalla, waɗannan kuma 'yan kallo ne wanda kuma suke bibiya abin, waɗannan kuma 'yan kallo ne wanda suke sa abin ya ci gaba. To ya za a yi haɗa waɗannan da wanda kuma ƙungiyoyin da ya zan haɗa waɗannan mutanen gabaki ɗaya, mu zo mu tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma kai kaɗai idan ka ce ka ja tunga ka ce a'a zan yi faɗa da dalilin kaza, wallahi ko ka tafi za ka yi ka dawo baya.
To kun yi shirin wannan ku?
A wannan shiri su shugaban supporters ɗin, su supporters ɗin na ƙasa gabaki ɗaya suna tattaunawa, sun gare za su zo su zauna, a zauna a haɗa mitin da 'yan jaridar da supporters ɗin da tsofin 'yan dambe da ƙungiyoyin dambe, a duba a ga menene, wace maslaha za a bi, wani constitution za a yi wanda ko da wani bature ya zo daga wata duniya zai zo Najeriya zai bi constitution. Sai a zauna, ai ci gaba ne. Kuma su ma suna ba da gudunmuwarsu. To amma idan ka ce ni kaɗai ba da zan yaƙi ba, ai in ka kula idan aka zo za a faɗa aka ce ɗan dambe ya yi laifi a jihar Kano, ai kaga yadda ɗan ba zai ce a'a eh na dakatar da shi a Najeriya gaba ɗaya ba zai tafi ba. Ka taɓa ɗan ya faɗa? To ba zan faɗa, amma na san da cewa duka shugabannin ƙungiyoyin damben na Najeriya gaba ki ɗaya kowanne yana da alaƙa da shi. In na ce wane kada ka bar wane a gidan damben ka ya damba saboda yayi kaza, to wani zai bari, wani ba zai bari ba, wani kuma zai umarna na faɗa. To amma me yasa za ta fi tunani daban-daban?
Tunani.
Sannan wani zai ce dalilin kaza, a dan yana da neman mai kuɗi ne, ko dan yayi wani abu, ko kuma a dan yana da kaza sa gidansa ne, ko dan wani abu. Sai ka sai ce to na dakatar da ɗan dambe da damba a jihar Kano tsawon wata kaza, ai yana yi kuma na shi kuma yayi ya zauna. Amma sai ka cewa gabaki ɗaya ka kuma ɗan dambe ka cewa duk duniya ba inda kake so ka damba ba jihar Kano ba. Kuma ni da buga da ce da ya ba da Allah zai kawo mini wani wanda zai tada ko wannan zai tashi kuma ya biya buƙata. To amma me yasa idan babu kai a haɗe ba a zauna an yi constitution gabaki ɗaya ba? Idan ka ce na dakatar, ce me dalilin da ka dakatar?
Wani ko da maso yake je gidansa ya masa wasa. Wani ma ƙungiyar ƙauye ne. Bai san abu da baya rijista ta yi ba, kawai dai ya nemi local government su ba rijista zo ya bar shi ne aikinsa. To da haka magana ce ta wannan, Allah ya da su ma kansu da supporters din da duk abin da yake da bro take faruwa a Najeriya gaba ki ɗaya ta, idan Allah da an kusa zuwa bakin zara, za a zauna a yi meeting, a ɗinke, a ga menene ya
Tunda akwai shiri na musamman da kuke kenan.
Akwai shiri na musamman da ake da supporters ɗin gaba ɗaya na ƙasa. Kuma irin su Sarki Ɗan Isa, su Katakan, su Alai Tankon, su Kashi Ankari da duka da zuba wannan yan kudu duka, waɗanda supporters ɗin manyan manyan supporters su ma suna da damar da su ba da gudunmuwa. Amma mutum ya ce wai a ni ƙungiyar damban ce ni kaɗai na ja tunga zan yi faɗa da supporters ko kuma zan yi faɗa da ƙungiyoyin dambe, a ko kuma kai ni supporters ai sai na ga bayan wani, ai zancen banza ne kike ko ba gane ba, sai dai in bai gyara ba. Da aka ma zama da mu gyara, Allah ya ta mu ga cewa mun dinke ƙasa Najeriya ga baki ɗaya. Kuma muna neman cewa mutane masu ƙaunar dambe su ba mu gudunmuwa, su mana addu'a, Allah ya sa a yi damben nan lafiya. Kuma akwai shawarwari wanda za su ba da ko ba su neme mu ba. Ka san wasu za su ce muna da girman kai, wasu za su ce ko kuma a'a ba ma ɗaukar shawara. Ba wai ba ɗaukar shawara ba ne ba. Idan ta da za ka yi wani shawara, mu da muke ciki muke zuwa ruwa mu sha duka mu sha menene, sai ka zo mana da ai ga abin da kake so a yi, ka tambaye mu yaya dalilin ka, kuma ba su tambaye mu ga Musbahu Kano, ga su Jamash, ga su Nura, kowa ka kira shi a to a wuri kaza ina ganin cewa ya kamata a gyara kaza, ai muna bin comment. Idan kai comment ma shi wasu ba ina zuwa karanta mana comment, ce comment kaza, comment kaza. To
Insha Allah ma akwai lokaci da za mu dinga tara comment a sati.
Yawwa, ku zo yawa.
Za mu zo mu karanta mu karanta wannan
Yawwa.
Karanto abubuwan da mutane suka ce.
comment mu yi program a kai da gyararrakin da mutane suke bayarwa, su ce mun ga ya kamata a yi kaza, a yi kaza, kuma za a tsintsinci wannan shawarwari na mutane a yi amfani da wasu da ikon Allah. A cikin wannan gidan TV duk sati za mu dinga yin wannan ƙoƙarin, Allah da zuwa bayan sallah da ikon Allah a wannan lokaci. To masu kallon mu dai duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu. Kar ku manta, kamar yadda nake ƙara gaya muku, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da maganin ulcer. A koda yaushe dai ni ne naku Musbahu Kano, da ni da na shirya shirin muka gabatar, da ni da abokin aiki Malam Nura Sakatare a wannan lokaci.